Cewa ɓata gari a cikinmu ko ba abun mamaki ba ne, tunda akwai ɓata gari a cikin kowane al'umma, a cikin kowane kabila a faɗin tarayyar Najeriya. Ko muka nuna duniya abin da yake faruwa da dukkan sauran al'umma na rashin jin daɗi, mu ya fi damunmu fiye da kowane al'umma a faɗin tarayyar Najeriya. Don shanu miliyan 4 a yanzu sun ɓata, fiye da mutum 15,000 na Fulani makiyaya an kashe, waɗansu ma ƙoƙari suke su ƙaura su bar ƙasan. Cikin kashi 100, kashi 15 sun ma ƙaurace sun bar ƙasan, miliyoyinsu sun bar mazauninsu da sauransu sun shiga duniya. Don haka wannan ma yana cikin abin da muka jawo hankali a kai. Na uku kuma, mun jawo hankali ga jami'an tsaro da 'yan banga a daina wannan halakanta mu da dukkan wani abu mara kyau wanda ya sace ya danganci sace-sace da ta'addanci da sauransu. Don al'ummarmu mutane ne wanda suke yawo a dazukan nan suna neman abinci wa shanunsu, kuma wannan ya sa su ma sun zama mene victims da Hausa?
Abin ya shafe su.
Sun zama su ma abin ya shafe su kamar yadda ya shafi kowane al'umma a faɗin tarayyar Najeriya. Na huɗu kuma mun jawo hankali kuma ga waɗansu kafafun labaru yadda suke ɓata sunan al'umman Fulani makiyaya. Kafin ma a yi bincike a gano wa ya aikata al'amari, an tafi an ce ai Fulani makiyaya ne. Wannan shine ya sa dukkan wata al'umma na manoma yau suke ganin Bafulatani makiyaya kusa da su kamar mutum ne ɗan ta'adda mai aikata musu laifi. Kuma mun jawo hankali akan ita wannan ta biyar, ita wannan kwamiti na Oronsaye wanda ya ba da shawaran a haɗe ma'aikatar ilmantar da 'ya'yan Fulani na Nomadic Education ta zama babu. Muka jawo hankalin cewa lalle muna kira, muna roƙon gwamnatin tarayya a bar wannan ma'aikatar kuma a sama mata hanyoyin samun kuɗi, don ita ce kawai ma'aikata wanda muke al'amari muke alfahari da ita, wanda kuma za ta ilmantar da ɗan Bafulatani makiyayi. Ko muka jawo hankalin cewa cikin fiye da miliyan 10 na yaran da ba sa makaranta, wanda ƙididdiga na bincike ya nuna kusan miliyan 8 daga cikin wa'annan yaran, yaran Fulani makiyaya ne wanda ba su samu daman ilmantar da su ba, wanda suka rasa ilimi. Barin wa'annan yaran haka su girma yadda suke ba ƙaramin hatsari ba ne wanda zai jawo ƙasa. Kuma muka tattauna, na shida, muka tattauna matsala na filayen kiwo da aka bar su suka lalace, suka zama babu ciyawa, babu ruwa. Muka jawo hankalin gwamnati lalle a mai da hankali kan wa'annan filaye na kiwo, don sun kai wajen guda 415, wanda girman su ya kai kaman hekta miliyan 6, wanda inda su kawai za a gyara su a samo musu ruwan sha na dabbobi da ciyawa, babu abin da zai fusatar da Bafulatani ya tafi wani guri neman ciyawa. Don abin da yake sa suke matsawa, suke tafiye-tafiye har su shiga kudancin Najeriya, neman ciyawa da ruwa ne wa dabbobinsu. Duk inda akwai ciyawa da ruwa, babu inda za su matsa. Kasancewan gyaran wannan kuma shi zai kawo zaunar da Bafulatani a cikin abin nan da ake kira ranch, inda ake ƙoƙarin zaunar da su don su zauna da dindindin da 'ya'yansu su samu ilimi da dai sauransu. Na bakwai kenan ko? Na takwas kuma, mun tattauna cewa wayannan 'yan banga da aka ƙirƙiro a jihohi ba za su ba da alfanu yadda ake tsammani ba, matukan an ware matasa na Fulani makiyaya ciki, don sa su, su ne suka san daji, su ne suke rayuwa a cikin daji, su ne suka san lungun dazukan. Watakila inda an ɗauki na kirki a cikinsu an sa su, za su canja wannan al'amari, za su kawo kyakkyawan, ba zamantakewa ba, za su kawo kyakkyawan tsari, kuma za a cimma buri kamar yadda ya kamata wajen taimakawa su jami'an tsaro wajen ƙoƙarin zaƙulo da ɓata gari da dai sauransu, da kuma ƙoƙarin gano ma ta ina makaman suke shiga suke fita da sauransu. Kuma muka jawo hankalin cewa amfani da ƙarfin soja kawai Ba zai kawo ƙarshen wannan rikici ba. Muka jawo hankalin cewa dole sai an sirka da sulhu. An ana duba amfani da ƙarfin soja, kuma a duba inda sulhu zai amfani, a yi amfani da sulhu. Don yawancin abin da yake kawo ire-iren irin wayannan abubuwan, ka duba, akwai rashin ilimi, akwai talauci, akwai abin nan da ake kira loss of sense of belonging, akwai Wato rashin ja a jika da aka yi wa ga matasan Fulani, da rashin abinci, da rashin adalci da zalunci, wayanda su ne muka jawo hankalin muke ganin da ya kamata in aka magance su, in suka shiga, za a kawo ƙarshen wayannan al'amura.
rashin ja a jika.
Sai kuma su kafafun labaru wanda ake kira social media, ya kamata a ce gwamnati ta sa hannu ta fito da wani tsari yadda za a rinka duba ayyukansu da nufin hukunta dukkan wanda ya ba da labari na ƙarya ko wanda yake ba da labari ba shine ba. Kuma har yanzu muka ƙara jawo hankalin a ƙirƙiro, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro ma'aikatar kiwo, da gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya su yi ƙoƙarin ƙirƙiro da ma'aikata na kiwo a jihohinsu da kuma gwamnatin tarayya, don wannan shine zai bunƙasa, zai fito da ribar da ita kiwo take da ita, wanda muna ganin an bunƙasa wannan zai samar da aikin yi da yawa, kuma zai samar wa ita gwamnatin tarayya kuɗin shiga fiye da yadda ba a tsammani. Number six wanne ne?
Markets.
Markets, selling of cattle. Sayar da za a hana Fulani sayar da
Yawa, kuma muhimmi daga cikin abin da muka tattauna, wayannan matakan idan lalle ba a ɗauke su ba, mu kuma dole zai zo mana dole ta fuskanmu mu kira abin da muke kira dangwal a faɗin tarayyar Najeriya, dukkan wani Bafulace mu hana shi ziyartar dukkan wani kasuwa don ya kai kayansa na sayarwa ko ya saya. Mu yi yajin aiki wa kasuwanni na 'yan lokaci kaɗan don mutane su gane muhimmancinmu, su san darajarmu, kuma mu nuna ɓacin ranmu da ɓata mana suna da ake yi bayan mu abin ya fi shafa fiye da kowa, kuma bayan kasancewan kowace al'umma akan samu ɓata gari a ciki, amma da abu ya faru, kafin ma a yi bincike a gane wa aikata laifi, sai a yi tsalle a ce Fulani makiyaya ne suka aikata. To a taƙaice wayannan su ne abubuwan da sakamakon abubuwan da muka tattauna a zamanmu na ranar Ladi. Shine muka kira taro na 'yan jarida yau don mu karanta muku su, ku ji su, ga suna a rubuce da Turanci.
Man Baba, na ce, Man Baba, idan aka duba, menene illar rashin sa Fulanin nan cikin waɗannan rundunoni irin su askarawan Zamfara, su sojojin ko 'yan sandan duk nan zuwa yanzu ya fi ci muku tuwo ƙwarya?
Eto, abin da ya fi mana cin tuwo a ƙwarya shine hakan yanzu da aka yi ya sa su askarawa ko 'yan banga da aka ɗauke su don yin wannan aikin, su sun ɗauka ma kawai an ɗauke su kamar su je su yaƙi Bafulatani makiyayi ne. Don haka kake ganin akan duk inda aka ga Bafulatani ana kama shi a cimar mutunci, wani guri a kashe shi, wani guri a ma ƙwace shanunsa. Yanzu haka da nake maka magana, akwai shanu 29 da muka kama a Lagos, an kai saida su cewa an yi gwanjo su ne daga jihar Katsina, an tafi saida su a Lagos. Masu shanu suka je suka duba suka gane abinsu. A Malumfashi yara suna kiwo suka ga wannan askarawa suka gudu. Daga nan askarawa suka kore shanu wajen 325 suka kawo su Katsina cikin ɗan ƙaramin lokaci, har aka kai kotu aka yi gwanjon su. Kuma mutanen sun yi report a police station na Funtuwa, shanunsu ne, a bar su su je su duba a ba su shanunsu. Aka hana su ma zuwa inda shanu suke. Suka je an yi gwanjon shanu, suka tafi Lagos suka kama 29 a cikin. Yanzu haka shanu suna ofishin Miyetti Allah ta Lagos ƙwaya 29. In ka duba kashe wannan malami limami a na da wani shek da aka yi, da ire-iren irinsu da yawa, wanda al'umman Fulani suna shan wahala wanda ba su ci ba, ba su gani ba. Wannan shine muke ganin illan rashin sa ya'yan Fulani makiyaya ciki ne ya ja wannan. Inda akwai a ciki, Ai yanzu kamar Oyo, ai sun yi vigilante, akwai yaran Fulani a ciki. Idan al'umma ne ya shafi ɓangaren Fulani, su wa'annan 'yan bangan cikin Fulanin su ake turawa su je su kawo ma Fulatani da ya aikata wannan laifi, a zo a yi mai hukunci. To rashin haka a wayannan jihohin, su Fulani da suke wayannan jihohin sai suke ga kaman gabaki ɗaya ƙirƙirar wayannan abubuwan dan a kashe su ne gabaki ɗaya, da wanda suka aikata musu laifi da wanda ba su aikata ba. Saboda haka yau Bafilace a wayannan jihohin yana cikin halin kakanikan yi, bai tsira wa ɗan ta'adda ba, bai tsira wa ɗan banga ba, bai tsere wa jami'in tsaro ba. Dukkan inda aka same shi ba a barin shi. Ina iya tunawa wa 'yan watanni kaɗan da suka wuce a nan Tangaza a Sokoto, akwai al'umman da 'yan ta'addan suka je suka kore musu shanu da daddare, suka kakkashe wayansu su. Bayan kwana 2 kuma 'yan banga suka zo kuma wannan al'umman suka sake kakkashe su a matsayin su barayi ne. Saboda haka abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, wanda in ba zama aka yi aka dube shi sosai ba, dukkan wani tsari da za a ɗauka don a kawo ƙarshen al'amarin sai ka ga an sake faɗawa cikin mummunan al'amari. Don haka muke ganin rashin sa al'umman Fulani cikin wannan aikin kamar wariya ne, kamar gabaki ɗaya al'umman Fulani an ɗauke su masu aikata laifi ne, kamar an ce dukkan aje a kashe su ne. Shine muke ganin illan wannan tsarin, muke jawo hankalin don a ɗauki mataki wajen gyaran sa.
A ƙarshe, musamman ganin cewa yanzu kun fara ɗaukan hanyoyin da za su nuna martaba ko kuma amfani ko mutuncin Bafulatani a idon ɗan Najeriya ta hanyar sa mambobinku a tafi yajin aiki idan ta kama, na tsawon wani lokaci ne, kuma ta ya za ku iya haɗa kan nasu har a ce an yajin kowa ya ba da haɗin kai?
Wannan abin da ya fi komai sauƙi ne. Ai idan ka san al'adar Bafilace makiyayi kafin ma zuwan waya, ai shi tara shi da haɗa shi a gudanar da al'amari, ai abin da ya fi komai sauƙi ne. Balle yanzu waya kuma ya sake taimakawa al'amarin. Ai shi Bafilace duk inda yake a faɗin tarayyar Najeriya bai.